Da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken Ina Muka Dosa. Shirin da kan taɓo fannin al'amuran rayuwa musamman na ɗan adam, inda kuma muka mai da hankali ko kuma shirin yake mai da hankali akan 'yanci, musamman 'yanci na al'umma, ta yadda mutane da dama sukan aikata wani abu ko kuma a danne musu haƙƙinsu ba tare da sun san yadda za su yi su karɓi haƙƙinsu ba, walau a hukuma ko kuma a zamantakewar rayuwar al'umma. A tare da ni a yau ma akwai barista wanda kusan zan iya cewa ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri, amma zan bashi ya gabatar da kansa a gare ku. Barista, ga ka ga masu kallon mu.
Ibrahim Abdullahi Cedi, lauya mai zaman kansa kuma ɗan kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar lauyoyi ta Kano.
To, kamar yadda kuka ji kuma kuke kallo, muna tare da Ibrahim Abdullahi Cedi, wanda yake kuma lauya mai zaman kansa kuma ɗan kwamitin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa. Ina fatan
A ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano.
To, ɗaya daga cikin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Kamar yadda shirin mai da ya gabata muka faro bayani dangane da kasan dai kusan zan iya cewa wannan shiri ya fi mai da hankali ne kacokan akan 'yanci, musamman aka ce 'yanci na ɗan adam. A ganin yadda kusan ba dai sai na yi dogon bayani ba, masu kallon mu sun sani, kai ma ka sani, mutane da dama akan danne musu haƙƙi ba tare da sun sani ba. A kwana-kwanan nan, ko kuma in ce abin da yake faruwa ko kuma ya faru ba da jimawa ba, shine zaɓen ƙananan hukumomi da ya gudana a jihar Kano, a wannan jiha da muke ciki. Ganin cewar zaɓen da aka gudanar an samu ƙarancin mutanen da suka fito suka kaɗa ƙuri'a, waɗansu sukan tunanin ko abin da suka zaɓa ba lallai a ba su shi ba, hakan ya sa suka koma gida suka kwanta da nufin cewar ba sai sun fito sun wahal da kansu ba. Duk kasancewar idan suka fito suka yi zaɓen ma ba abin da suka zaɓa za a ba su ba. Shin me hakan yake, wace ɓaraka kake gani ko kuma wace barazana ce takan iya biyo baya ganin yadda mutane suka raja'a, ko a musamman duba ga cewar a wannan lokaci ana mulki ne na dimokuraɗiyya? Shin akwai wata barazana ko kuma za a rasa dai wata barazana da hakan zai iya haifarwa a nan gaba ba, tunda mulki dai ake na dimokuraɗiyya?
Akwai barazana kan mai ƙarfi da kuma zan ce ƙalubale akan mulkin dimokuraɗiyya da ake aiwatar da shi a halin yanzu a ƙasarmu Najeriya.
Na'am. Mm.
Kusan idan aka bibiyi tarihin yadda zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi yake kasancewa, za ka ga cewa abu ya zama kawai yi ake tuwo na mai na.
Mm.
Tun daga farko, kamar yadda muka fuskanta a akwai 'yan shari'u da aka yi su baya-bayan nan na wasu jam'iyyu daga cikin manyan jam'iyyun ma sun tafi kotu kan cewa kuɗin da aka sa masu biya na siyan fom a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ya yi yawa.
Mm. Na siyan fom ɗin takara. Mm. Mm. Mm.
Aka zo ƙarshe kotu ta ce a'a, eh, hukumar zaɓe dai tana da damar da za ta saka.
Mm.
To su waɗannan mutanen na san dai sun yi appeal akan wannan.
Mm.
To amma idan ka duba abin a duba irin na me ake nufi da dimokuraɗiyya, za ka ga bai kamata a ce ko da hukumar zaɓen tana da dama ta sa kuɗin da wani ɗan ƙasa zai kasa shiga zaɓe ba.
Mm. Mm. Eh. Mm. Zaɓe.
Saboda zai tauye karsashi na dimokuraɗiyya.
Mm.
Alal misali, ya kamata a ce kowa ya zamanto ya yi participating, ma'ana ya shiga an dama da shi a cikin zaɓen, ko da ya ci ko da bai ci ba.
Ya ba da gudunmawa ko kuma ya shiga. Mm. Mm. Mm.
Wani lokacin ga dukkan mai bibiyar dimokuraɗiyya da kuma sha'anin doka, mutum ya gwammace a ce ya shiga zaɓe an ƙirga shi sahihi ya faɗi an yi declaring ɗinsa bai ci ba, an faɗi iya ƙuri'unsa, eh, eh, saboda haka sai ya ɗaura belt ɗinsa nan gaba ya ga wanda shiri zai kuma ya zai ya ja hankalin jama'a don ya ci zaɓensa.
Mm. Mm. Ya san dai cewar ya shiga amma bai ci ba. Mm. Mm. Mm.
Unfortunately a wannan karan sai ya zamanto ba ma su 'yan sauran jam'iyyu masu shiga zaɓen ba, mutane ma na gari sun yi giving up, ma'ana sun saduda, sun ƙi zuwa zaɓe.
Mm. Mm. Eh.
Majority daga abin da kafafen yaɗa labarai suka riƙa rawaitowa, za ka ga an je gurin zaɓe babu 'yan zaɓe, ga masu kayan zaɓe a zaune.
Ba mutane.
Wani gurin kuma za a ce babu kayan aiki, babu 'yan zaɓe. Guri dai ya zama babu kowa, kamar ba zaɓe ake ba.
Kamar dai ba zaɓen ba.
Wanda ko zaɓen union ka ɗauko na jami'o'i da kwalejoji, sai ka ga har ya fi wannan armashi. Saboda mutane sun gaji, an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai a ce jam'iyya gaba ɗaya guda ɗaya ta cinye abu. Komai nagartar ɗan takara, idan ya faɗa jam'iyyar da ba ita take mulki ba a jiha, sai ka ga an ce ai bai ci zaɓe ba. Ba za ma a irga masa zaɓensa a ga ƙuri'unsa ba, sai dai a ba da wani alƙalama daban waɗanda ba su aka samu a gurin zaɓen ba. To gaskiya wannan barazana ce mai ƙarfi ga mulkin dimokuraɗiyya.
Zaɓen ba.
Abin da isa ta zama haka kuwa shine dimokuraɗiyya ai cewa ake mulki ne na mutane don mutane kuma mutanen da kansu. Ma'ana su za su fito su taru su zaɓi wanda suke so, su cire wanda suke so don ya jagorance su.
Eh.
A'a, to yanzu sai zamanto wasu 'yan tsirari ne. Tunda gwamnati ce ta jiha da kanta da muƙarrabanta za a ware wane kai ne a kaza, wane kai ne a kaza. Har ka ji ma 'yan siyasa suna cewa kazarsu ta yi ƙwai, ta ƙinƙishe hannunka mai sanda ga mutane cewa fa kawai ga waɗanda suka ci zaɓe.
Wato suna ɗan yin kamar hannunka mai sanda na cewar ga hukuncin ma da za su yanke, tunda kamar tsarawa aka yi don haka.
Eh, kaga kamar yes.
To kamar yadda kai fara bayani, a kasancewar shi wannan shiri ya fi duba ne da mai da hankali akan al'amuran al'umma, musamman talakawa na ƙasa ƙasa. Shin idan irin hakan ta faru, kamar yadda kai bayani cewar an sa kuɗin takara ko kuma a'a wasu an sun yi zaɓen ma ba a ƙirga da su ba, ko kuma an hana waɗansu su shigo a dama da su. Idan irin ta haka ta faru, yaya malam talaka ya kamata ya yi a doka?
To, a dokance ka san wani sha'ani da sha'anin harkar zaɓe yake da shi. Idan ba kai takara ba, ba jam'iyya ne kai ba, kawai kai ɗan dangwale ne, ba ka da ikon shigar da ƙara akan wannan zaɓen.
Wato kawai sai dai.
Sai wanda aka kayar ya shiga takarar zaɓe aka ce ya faɗi, ko kuma ba a yi zaɓe ba aka ce an yi shi kuma ya takara, to shi ne zai garzaya kotu.
Eh, amma kai dai wanda za ka je ka zaɓa.
Kai dai wanda aka je ka zaɓa, a'a ba an gama da kai.
To ina tunanin ko hakan ne ma ya sa mutane suka koma gida suka yi bacci suka ƙi fitowa suka.
Illa iyaka yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suka koma, tunda ba su da abin da muke kira remedy, wani sakayya.
Ba su da wannan 'yancin. Eh. Eh.
Ba su da wani sakayya tunda yanzu a cikinsu ba wanda zai kai ƙarar hukumar zaɓe ko gwamna ko wani a ce ai ba ai ba.
Ko wani ɗan takara eh.
Eh, illa iyaka kamar yadda a baya muka faɗa cewa a'a, ana dakushe mulkin dimokuraɗiyya.
Eh.
Shi ya sa na so da sai a ƙarshen hirar nan zan ba da recommendation.
Eh.
Maganin wannan abun, tun da kai tambayar nan akan nan meye 'yancin talaka, maganin wannan abun shine zaɓen da ya shafi general election, ma'ana babban zaɓe na ƙasa, shi ana kwatantawa.
Eh. Eh. Eh.
Tunda za ka ga abin da mutane suka zo suka tsaya suka zaɓa ana ba su.
Eh.
Illa iyaka maguɗin zaɓen dai da ake yi bai kai na wannan da za a ce 100%, 100%, za a irga.
Wato dai ana yi amma kaɗan.
Yauwa. To kaga sai su shirya, tunda su waɗanda suka yi wa talakawan wannan abun, su ai su ne suke kan mulki yanzu.
Eh, ko kuma baya tasiri kamar wancan.
Kuma general election su za a yi wa. Kaga daga nan talaka sai ya ɗau mataki a kan nan.
Sai wato sai a canja wa gidan tsari gaba ɗaya tun daga sama, tunda su suke.
Sai a canja wa gidan tsari. Eh, sannan kuma abu na biyu, recommendation ko kuma shawara a shawarce mu a matsayin masanin doka, shine kan cewa ya kamata a ce kamar yadda gwamnatin tarayya ce take tsara zaɓen gwamna, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, zaɓen local government ma ya kamata a ce tarayya ce take tsara shi.
Eh.
Idan aka yi shi baya hannun jihohi, to za a samu sauƙi sosai akan abin da yake faruwa yanzu.
Wato kamar dai. Eh. Wato kamar idan na fuskance ka, wato kana kusan zan iya cewa koma baya akan local government ko kuma ƙananan hukumomi da suke ta koken cewar suna kuka da a ba su 'yanci, ganin yadda za su ringa gudanar da al'amura kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ga al'ummar da suke wakilta na ƙananan hukumomin da suke.
Yes. Yauwa.
To kamar yadda.
Sannan ban tari numfashinka ba. Idan muka koma baya a tarihi, abin da ya faru zaɓe da aka yi na 1999,
Eh.
ba hukumar zaɓe ne na jihohi suka shirya shi ba.
Eh.
Kaga hukumar zaɓe ta ƙasa ita ta shirya shi, aka yi INEC, aka yi shi lami lafiya.
INEC kenan.
Wanda ya ci ya ci, wanda bai ci ba bai ci ba, wanda bai gamsu ba ya tafi kotu aka gama.
Wato dai kusan zan iya cewa dai ana nan dai a maganar taka dai kusan komai a miƙa shi ga gwamnatin tarayya, eh, ta ringa kula da al'amuran.
A miƙa shi ga babbar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta. Yes.
Tunda dai za a iya juya al'amuran, tunda dai wanda hukumar da take a jiha kusan a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano take, ko kuma a ƙarƙashin gwamnatin jiha ko da wace jiha ce, za ta iya juya al'amura ko kuma a yadda ake so. To, kamar yadda ka yi bayani ga masu kallon mu a wannan gaba, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo, da dai shirin ba dogon shiri ba ne.
Za ku iya kallon faifan bidiyon mujallar Matashiya a gurbinmu na YouTube. Kada ku manta ku yi subscribing now.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To barista, kamar yadda kai bayani cewar mutane da dama ko kuma mutane na da 'yancin da za su iya canza sama, tun da dai ko saman daga nan ake samun matsala har hakan ta faru idan aka zo zaɓe ko na ƙananan hukumomi ko kuma wani abu dai wanda ya shafi talaka, ya fi kusanci da talaka. Idan muka yi duba ga su kansu a al'umma, idan aka ce yanzu an kawo lokacin zaɓe, sai aka zo da masu kula da zaɓe ko kuma hukumomin zaɓen suka zo suka zaɓi abin da suke so kuma aka canja musu. Shin ba wani mataki da za su iya ɗauka a tsakanin wannan lokacin, ko kuma a'a, tun daga abin da suka san sun zaɓa, sun san yawansu kuma sun san abin da aka faɗa musu ba hakan ba ne? Duk da haka babu wani.
Kamar yadda na gaya maka a baya, sha'anin tsari na dokokin zaɓe da tafiyar da shari'unsa yana da wahalar gaske. Kusan akwai abin da muke kiransa a doka locus standi, capacity na mutum ya ƙara, damar ka ta ka shigar da ƙara. Akwai abin da zai zo kai tsaye kai ya taɓa, amma saboda doka ba ta baka damar ƙara ba, ba za ka shigar da ƙara ba. Kamar yadda na gaya maka a baya cewa ɗan ƙasa in ba takara yayi ba, in ba jam'iyya ce da su ba jam'iyya ta shigar da ƙara, ba shi da ƙara, sai dai jam'iyya ko ɗan ƙara su ko ɗan takara su ne parties da suke shigar da ƙara a cikin abin da ya shafi zaɓe.
Eh, wato sai dai ko jam'iyyar ko ɗan takara. Ɗan takara. Eh. Eh.
Yauwa.
To, idan aka yi duba.
Illa iyaka abin da zai iya zama magani da talaka zai ƙwatar wa talaka abinsa sai dai kafofin yaɗa labarai.
Eh.
An faɗa an ga tabbas ba a yi daidai ba, shi kenan.
Eh.
Mutane sun sani, shi ma wanda yake kan mulki ya sani, kuma zai dawo wata rana ya nemi ƙuri'un su wa'innan talakawan, kaga su za su san matakin da za su ɗauka a kansa.
Ya sani. To, kamar yadda ka yi bayani, ganin cewar shi zaɓe shirya shi ake yi a dokance kamar yadda doka ta ba da dama. Idan ban manta ba, kamar akwai baristan da ya taɓa ko kuma lauyan da ya taɓa bayani kan cewar kamar yadda ake yin zaɓe a cicciɓa mutum a kai shi waccan kujera, akan yi zaɓe a yi masa kiranye ya dawo. Haka ne? To ya ake bi wajen gudanar da wancan tsari?
Haka ne. Wato tsari na kiranye kusan ya shafi iya 'yan majalisa ne
Mm.
na jihohi da na tarayya.
Mm.
Bai taɓa gwamna ko shugaban ƙasa ba.
Eh.
Shi shugaban ƙasa da gwamna sai dai abin da ake kira impeachment, a tsige su.
A tsige su kuma ba mutane ne za su tsige ba, sai dai majalisa.
To ka kuma ba mutane ne za su tsige ba, sai dai majalisa. Kuma ka ga wannan, kamar yadda tun daga farkon fara hiranmu, duk abin da muke karkata muna ɗora nauyin ne akan abin da ya shafi ɓangaren zartarwa.
Mm. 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 Eh.
Wanda su kuma babu wanda zai maka maganin ɓangaren zartarwarka sai fa ɗan majalisarka.
Eh.
Saboda su ɓangaren zartarwar nan, saboda wata dama da suka samu, sai aka samo section 308 a 1999 constitution wanda aka gyara shi.
Mm.
Sai aka ce an ba su wata kariya, an sa musu silke na cewa rigar kariya, babu yadda za a yi ka kai su ƙara kotu
Mm. Eh, wata rigar kariya. Su a karan kansu.
su a karan kansu.
Eh.
To ka ga mutumin da ta ko ina ya samu wannan kariyar, ba ka da mai maka maganinsa sai majalisa.
Mm.
Majalisu kuma wani lokacin ga sai ka ce gwanda ta tarayya.
Mm.
Ana samun saɓanin ra'ayi da su da ɓangaren zartarwa.
Eh. Eh.
Amma ta jiha sai ka ga kawai kamar sun zama, yauwa, masu bin gwamna.
Sami'ina wa aɗa'ana dai kawai abin da aka ce musu shi za su yi.
Eh, ta inda ya biyo ta nan za su bi.
Mm.
To su ma shi ya sa a wannan proposal da ake na gyaran constitution suke roƙon su ma suna son majalisu su ci gashin kansu.
Mm. Eh.
Don su tsira daga wancan tsoron na idan fa ba mu bi gwamna ba mu ma buƙatar mu ba za ta biya.
Eh. Na gane. To, kamar yadda ka yi wa masu kallo bayani, da fatan dai masu kallo kada ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Ina Muka Dosa, shirin da kan mai da hankali wajen bayyana ra'ayi ko kuma bayyana haƙƙi na ɗan adam ko kuma talaka yadda za a yi ya karɓo wa kansa 'yanci. A wannan gaba kusan zan iya cewa tambaya ta ta ƙarshe ko kuma abin da zan so ka yi wa masu kallo bayani, Duk da cewar akan yi wancan kiranye idan aka tura mutum, kamar yadda kai magana, ko ɗan majalisa, sai dai iya majalisu wanda ba za a iya ɗaukar wani mataki akan shugaban ƙasa ko gwamna ba, su kuma ƙananan hukumomi ba?
Ƙananan hukumomi su, tun da kaga muna da councillors a madadin 'yan majalisa, su ne
'Yan majalisu kusan su ne 'yan majalisunsa.
A executive kuma muna da chairman da mataimakinsa da sakatare. Kusan su ma dai kamar haka shine zai
Su za su iya ɗauka. To idan aka ce
Su ma su ne suke da ikon cire shugaban ƙaramar hukuma.
Na'am. To idan an tura wakili, tun da ka yi magana cewar mutane suna da damar da za su iya dawo da wakili da suka tura ta hanyar yi masa kiranye, to ta yaya ake bin wannan, ko kuma tsari matakin da ake bi wajen yin kiranye?
Wato matakin yana da yawa kuma yana da kamar wahala a aiwatance a aiwatar da shi.
Eh. Eh.
Tunda alal misali farko za a fara tarayyar neman signatures na su 'yan constituency ɗin na mutum.
Eh. Eh. Eh.
A tattara ta kai wani adadi da ake buƙata.
Eh, kamar adadin kamar mutum nawa ake buƙata?
Sannan, sannan adadin yana kaiwa kusan ya kai kimanin kamar 2/3 na wayanda suka, suka yi rajista.
Eh. Na waɗanda suka yi zaɓen. Ok, na masu waɗanda suka yi zaɓen dai kenan.
Eh, wanda suke cikin rajista ta zaɓe.
Eh. Eh.
Ka san wayanda suke cikin rajista daban, wayanda kuma suka yi zaɓe daban.
Eh, suka yi zaɓe daban.
Maybe INEC ta yi wa mutum 5,000 rajista, su kuma 2,000 suka yi abun nan.
Eh, to sai an samu kamar dubu uku da ɗari biyar haka ko 4,000.
Yauwa, to adadin wayannan wayanda suke ciki sai a samu adadinsu, adadin wayanda constitution ya require, I cannot recall section ɗin.
Mm. Mm.
Daga nan za a ba da notice ma shi wanda ake so za a tsige.
Mm. Mm.
A nan shi ma kuma ka sani notice ɗin nan shi ma ana son a bashi personal service cewa shi ana notifying ɗinka cewa za a yi kaza.
Na'am.
Bayan nan a sanar da INEC ita ma.
Mm.
INEC su ma su bashi notice. Sannan kuma a zo a sa lokaci. Sannan a zo a zauna a tara mutane a yi ascertaining ɗin wannan sa hannun da aka yi masa.
Wato dai kusan waɗannan dogon matakan da ka faɗa, tsayin matakan suna da ɗan wahala.
Eh, yana da kuma kafin ma nan, kamar yadda ya faru a abin da ya shafi sanata mai wakiltar ina ji Kogi Central ne ko Kogi ta ina, sanata Dino Melaye.
Mm. Malaye, eh.
Ka ga abin da ya faru. Duk sai da kuma a wannan akwai duration na kwanaki.
Eh.
Ana son daga sanda aka yi kaza zuwa lokaci kaza a yi kaza.
Kar ya wuce kwanaki.
To ana cikin wannan sai da suka yi nisa ma a process ɗin sai ya tafi kotu.
Kaga an dawo baya.
Sai ya je ya samo wata order da muke ce mata order ex parte.
Eh.
Order ce za ka je kotu ka roƙi kotu ta baka ba tare da an ba wa shi wancan ma notice cewa kana nema ba. Saboda haka sai aka zo aka dakatar da INEC da su sauran masu dakatar da shi.
Mm.
Tunda yana cewa ba a bi ƙa'ida ba. Na gaya maka ƙa'idar tana da wahala.
Tana da wahala.
Shi ya sa ni ma ban kawo ta kamar yadda take ba yanzu kai tsaye.
Eh. Eh, wato tana da ɗan tsauri haka.
Eh, to yana zuwa sai aka tare. Aka ce an dakatar.
Na'am.
Kaga an ɗau watanni da yawa har.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, kuna kallon wannan shiri na Ina Muka Dosa, inda muke tattauna batu akan abin da ya shafi zaɓe, a yanayin yadda haƙƙin al'umma yake, musamman talakawa idan suka zaɓi ko kuma aka ba su wanda ba shi suka zaɓa ba. A tare da ni muna tattauna da Ibrahim Abdullahi Chedi, wanda yake lauya ne mai zaman kansa kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. A wannan gaba zan so ka yi sallama da masu kallon mu, ba don mun gama shirin ba, sai dai a nan gaba na san za mu dawo domin mu ɗora kamar yadda muka ɗora a kan wanda ya gabata.
Ok, kafin na yi sallama da masu kallo shine su wayanda suke da mulki a hannunsu yanzu idan sun rubuta wasu sun ce su suka ci, to wata rana za su bar mulki.
Mm.
Na baya sun yi yanzu su ma abin yana damunsu suna jin haushi. To su ma za su tafi.
Mm.
Saboda haka a ƙarshe muna fata dai mahukunta su ji tsoron Allah kuma su duba talaka.
Mm.
Saboda haka ina yi wa masu kallo sallama a huta lafiya.
To a madadin shi baƙon namu Barista Ibrahim Abdullahi Chedi da wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ku duba shafinmu na Galadima Road a Kano muna nan, ku nemi wayar mu.
Matashiya taken mu, mun tsage gaskiya komai ɗaci.